Bismillahir Rahmanir Rahim. Maƙaddari, kashi na 12. Dilla ni kin yi shiru kin ƙi yin magana. Tsawar Kurfi ya katse mata tunanin, ta yi firgigit. Au, yi haƙuri. Na bar ki ki gama shara hawayen ne. Ki yi haƙuri. Yaushe ne tafiyar? Bai faɗa min ba malama. Ba na ce miki kawai ya ce min satin nan ba? Haka ne, na ɗan manta. Ke dai ki danne duk wata damuwa. Ki yi haƙuri, idan kin koma gida zan shigo. Ki gode wa Allah ma za ki samu ki ci gaba da karatunki. Kin ga kafin ma ya dawo, ke ma zuciyarki za ta samu nutsuwa. Taslim ta lallaɓa ta kwantar mata da hankali, a ƙarshe suka rabu cikin wasa da dariya. To shi ma dai Abba da ta kira kusan bakinsu ɗaya da Taslim. Kwantar da hankalinta yi, gami da nuna mata ci gabansu ne baki ɗaya. A gefe ɗaya kuwa farin ciki ne cika zuciyarsa ganin ta damu da tafiyar mijinta. Yana ji a jikinsa akwai alamun nasara a zamantakewarsu nan gaba. Cin fuska ƙarara! Hajiya ta furta rai a matuƙar ɓace, sa'ilin da Mama Zahida ta dire mata ledojin kayan makulashe da Huzaifa sirikinta ya kawo musu. Mama Zahida ta hangame baki kafin ta nemi guri ta zauna. Ah, to abin bai kai haka ba. Yi haƙuri. Ke ɗin ce mahajiya ba shawara kike ɗauka ba. Kin ƙi mai da hankali ga abin da ya dace. Ta yaya yarinya ƙarama za ta tsone miki idanu, ta hana ki kwanciyar hankali? Alhalin manyanta ma kin sanya za ki tafiyar da su, ballantana kuma ita. Haba hajiya, a zamanin nan ne za ki kafa wani yaro sharaɗin kar ya kusanci matarsa? Wannan ke ma kin san ba mai yiwuwa ba ne. Allah ya sa Khalid baya motsa nan da can sai da izininki. To wallahi sai da zai bijire a nan ba za ki sani ba. Hajiya ta yi shiru alamun zantukan sun shige ta. Ta numfasa, ke ma fa kin yi magana Zahida, amma ban ni da su, bari ki gani. Rai a ɓaci Hajiya ta jawo waya ta danna malamin su kira. Ringi uku a na huɗu ya ɗaga. Bayan sun gaisa ta so makaranto mashi abin da take buƙata. Baki sake Zahida ke kallonta tana mai mamaki. Ashe da gaskiya Hajiya ta fi ta iya shi'umanci? Wani daɗi ya ratsa ta, jan abin ba iyakar Laila zai tsaya ba. Bayan gama magana, daga can malamin ya amsa. Wai, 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 aikin ki ga sauƙi ga wuya. Ko da dai, dama na ce miki auren ba makawa sai an yi shi. Amma sauran abin da zai biyo bayan auren, mu mun san hanyar da za mu shawo kansa. Wuyar aikin ki bai wuce na binne-binne da kuma dokokin da za a gindaya mishi ba. Daɗin daɗawa, muna buƙatar kayan kowannensu kala biyu, saiti kenan. Idan da dama kuma, ke ma ki taho da hular shi mai gidan naki da ‘yan uwansa. Kaf dai waɗanda kika ga ya dace a yi miki aiki a kansu. Wannan ba irin wanda muka saba ba ne Hajjaju. Wannan ya sha bamban da kowanne, don haka dole a kula, kuma a yi taka tsantsan. Sai dai sauƙinta, muddin aka aiwatar da yadda ya kamata, to baki da matsala. Akwai romo mai yawa da za a sha. Dan ni kam ina ga idan biki kai na maka ba, to fa za ki yi min kyautar kece raini. Wata dariya suka sa tare shi da ita. Ranka ya daɗe kenan. Kai kanka ka san ba matsala ba ne. Fiye da abin da ka furta ma za a iya samu muddin aiki ya kammala. Kar ka damu. Idan na haɗa komai da kake buƙata, zan zo har inda kake in same ka. Yanzu dai ka ƙara turo min akan number ka, zan turo maka da na shan ruwa. Yau Hajjaju, shi yasa nake son himmarki. Ki taho har da ita Hajiya Zahidar, saboda ita ma dole sai ta yi aiki a can wurarenta. Hajiya ta gyaɗa kai tana murmushi, ranta fari fes. Wannan ba matsala ba ce ranka ya daɗe, a huta lafiya. Daga nan suka yi sallama. Ta mai da dubanta ga Mama Zahida. Suka saki shewa game da cafkewa a take. Nan ta labarta mata komai. Sosai abin yi wa Mama Zahida daɗi. Ta shiga jera Hajiya kirari kafin suka rabu akan kowa zai iyaka ƙoƙarinsa. A kwanakin gaba ɗaya Khalid bai samu zama ba saboda shirye-shiryen tafiya. Idan ya fita aiki bai cika dawowa da rana ba, haka nan da daddare sai kusan bayan sallar isha. Ita kuwa Kurfi ba ta fashi gurin kula da wasu haƙoƙinsa da suka rataya a wuyanta. Burinta ko bata zama kamar maminta ba, to ta yi koyi da ɗabi'unta wajen tsafta gida da kula da miji. Duk kuwa da ta san ba duka ne za ta iya ba. Ta fahimci ɗakunan gidan sosai, musamman sashinsa. Akwai sanda karambani ya ja ta ta faɗa study room ɗinsa. A nan ne ta ga littafai kala-kala daga na abin da ya shafi karatunsa har na novels na Turanci. Ga mamakin ta ma love stories sun fi yawa. Abin ya ɗaure mata kai har bata san sadda ta taɓe baki ba, ta ce ikon Allah. Shi har wani love ya iya? Ya dai jera kawai don cika wuri, gwani na iya. Ta ƙara da dariya gami da maidawa. Ta juya kenan ta ga mutum tsaye a bakin ƙofa. Ya yi crossing ɗin ƙafafunsa. Suit ce a jikinsa, sai dai ya cire top ɗin. Ya sakalo ta akan kafaɗarsa gami da riƙewa da hannu ɗaya. Ɗaya hannun nasa na dama maƙale cikin aljihun wando. Necktie ɗin kuwa tuni ya sassauta shi. Kallo ɗaya za ka yi fuskarsa ka gane ba ƙaramin gajiya ya kwaso ba. Idanun gaba ɗaya sun juye sun sauya zuwa ja, haka nan sun ƙara narkewa. A lokacin gaba ɗaya ƙarfe 3 da wasu mintuna ne na rana. Gabanta ya hau bugu da sauri-sauri. Bata taɓa zaton ganinsa a lokacin ba.
Ganin da ta ya ci kusan kwanaki 3 baya zama a gida. Daga ita sai riga off shoulder, ja, iyakar ƙugu, da dogon wando jeans, fari, mai adon duwatsu daga cinyoyi. Kallon tsabe ke mata irin wanda bai taɓa mata ba. Idan ya ganta da shiga irin haka, sai dai ya kora ta ko ya daka mata tsawa. Shape ne da ita sosai, tana da ƙira mai kyau. Ita kuwa duk sai kallon ya gundure ta, ta sha jinin jikinta, tsoro ya kama ta, ta yi azamar koma bayan bookshelf mafi kusa da inda take. Ta ɗan ci mintuna kafin ta leko a hankali da zummar ganin ko ya bar wurin. Ta yi mamakin rashin ganinsa kuwa. Ta sauke ajiyar zuciya ta fito. Ba ta yi aune ba ta ji an riƙo ƙugunta an murɗa. Ta kuwa jiyo ba shiri har ta kusan faɗuwa, ya yi mata kyakkyawan riƙo. Gudun kada ta faɗi ita ma sai ta riƙe kafaɗinsa gam. Ganin yadda yake jifanta da mayataccen kallo duk sai ta ruɗe. Ƙirjinta ya hau bugu ba ƙaƙƙautawa. Ta hau ƙoƙarin zamewa amma ƙarfin ba ɗaya ba. Ka yi haƙuri da shh. Ya dakatar da ita ta hanyar rufe bakinta da yatsansa. Kika ce me? Ban iya komai ba ko? Ta hau girgiza kai. Babu inda baya kaɗa a gangar jikinta. Ka yi haƙuri. No, ba zan iya ba. Raini ne. Bai ba ta damar magana bai tallaɓo haɓata gami da haɗa bakunan su wuri guda. Saƙonni ne da ba za ta iya ɗauka ba. Sun fi ƙarfin saƙonnin da Ma'aruf ya aika ga bintinsa. Sun wuce wanda ta sani tsakanin Taslim da Haris ɗinta. Ba zai haɗu da na Faruk da umminsa ba. Daban take jinsa. A duniya ta daban da bata taɓa shigarta ba. Ta ƙara narkewa a jikinsa inda ya bata kyakkyawar matsa kamar zai haɗa su su zama abu guda. Assignment, sabon karatu game da Khalid. Jack ta ji ya sake ta, sai dai bai janye jiki ba. Ita ɗin ma sai a sanan ta buɗe lamsassun idanunta. A hankali ta da duniyar Laila Kurfi da Khalid Kurfi. Da sauri ta janye jikinta. Yana duban ta sanda ya sa hannu ya ɗauko ɗinsa da ke saman bookshelf inda ya saƙale. A guje ta fice zuwa ɓangarenta. Tana shiga ta murza mukulli. A ɓangarensa ko murmushi ya mai bayyana asirtaccen kyawunsa. Ya shafi suma kansa. Koya mata hankali ya, amma kamar zuciyarsa ya hura. Ya kasa fahimtar yanayinsa. Haƙuri ya da tunanin kawai ya fice zuwa ɗakinsa. Ta yi kukan baƙin ciki har ta gaji ta ƙoshi ta haƙura ta share. Na ɗaya, alƙawarinsa ga Hajiya ke so saranta. Na biyu kuwa, sanin da ta yi ba soyayya a tsakaninsu. Baya son ta, amma ya haɗa fata su guri guda. Na uku, kunyar kanta take ji, na biye mishi da ta yi har ta kasa ƙwatar kanta. Gamshin turarar kansa ya addabi ƙofofin hancinta. Ta ɗago da sauri tana ɗaɗɗaga wuya. Babu shi a ɗakin, sai ta fahimci ƙamshin da ke jikinta ne, ba wai tufafin kaɗai ba. A'a, har ma da fatarta. Da saurinta kuwa ta miƙe ta cire kayan ta faɗa wanka. Sai da ta yi saɓi uku kafin ta fito ɗaure da tawul. Kallon kanta ta yi a gaban madubi. Hotunan lamarin sun kasa goguwa a cikin birnin zuciyarta. Ta yarda 100% cewar shi expert ne a wannan ɓangaren. Ta yi imani da gaskiya iya tafiyar da mace. A hankali ta kai hannu gefen wuyanta ta shafa. Ta tuna sanda fata bakinsa ta haɗu da gurin yana sarrafawa kamar ya samu alawa. Da sauri ta saki wuyan ta rufe fuska da tafukan hannayenta. Ita a lalle kunya da ta kai cike ɗawainiya da ita. Dan daga wannan rana suka shiga wasan ɓuya. Ita kunya, shi ma kunya. Bai san me ya kai shi ga hakan ba. Ya dai san tabbas girma ya faɗi. Washe gari da yamma ya kira wayarta, ya ba ta umarnin shirya domin ya kai ta gida, don a ranar zai wuce wuraren 10 na dare. Jiki a sanye take haɗa kayanta. Bayan ta kammala ta yaye bedsheet ɗin ta haɗa wanki. Ta rufe duk wani abu da ta san zai yi ƙura, haka nan falo da ɓangarensa. Bayan inda bata gyara ba, bayan ta kammala ta shirya cikin leshi kalar peach, ɗinkin riga da skirt wanda ya fito da surarta. Ta tsinci kanta da yin kwalliya sosai, a ƙarshe ta yafa mayafinta ƙarami sky blue da takalmanta, shi ma haka, sai ‘yar ƙaramar jakarta. To, ka yi sauri fa mu haɗu a can babban gida. Muryarsa ta tsinta a bayanta yana amsa waya. Ta jiyo tana dubansa, hannunta riƙe da trolley ɗinta. Sama da ƙasa yake dubanta yana ci gaba da amsa wayar. Kallon ya ishe ta, ta kau da kai gami da ɗan ɗaure fuska kaɗan. Ya ƙaraso bayan kammala wayar. Inye? Ke kwalliya ma kika yi wato? Da mamakin furucinsa ta ɗago ta dube shi. Murmushi yake mata. Ta rasa fa inda yayan nata ya dosa. Ta kasa gane takamaiman abin da ke ƙasa ransa. Za ta sunkuyar da kai ya tallafa fuskar. A hankali ya ciro hankacif ɗinsa ya hau share jan bakin da ta saka. Lamshe idanu ta yi, don ba za ta juri kallon da yake jifanta da shi ba da limsassun idanunsa. Ba kuma ta yi aune ba, ta ji harshensa na zagaye saman leɓenta. Ta buɗe ido da sauri ta ja da baya. Ya dube ta yana murmushi, lokaci guda ya shafa su masa. Ba fa ƙarfi na kika fi ba malama, bar ganin wai ina ƙyale ki kina ture ni. Kuma ma gulma ce kawai ke damun ki, amma kina so. Ta ɗaure fuska, ni ka san ina girmama alƙawari, musamman ma na uwa.
Magana ta da ke shi. Tana son ta dinga yi mishi tuni da wannan alƙawarin da ya furta na ɗaukar wa Hajiya ba da sanin tana saurare ba. Ya kasa tanka kawai ya juya. Ki taho mu je. Ta bi bayansa da kallo cikin jinjina yanayin sanyin da ya yi, sai kuma ta yi kwafa gami da taɓe baki. Ai gwara ya ji yadda take ji, dusar da ta tuna da alƙawarin da ya ɗauka. A mota ma babu mai kula ɗan uwansa har suka gangara layin estate ɗin nasu. Sai a sannan ya magana a kausashe. Ina mai gargaɗinki da ki kiyaye furta koma waye magana da ke tsakanina da Hajiya, tunda kin san dalilina. Idan kika yarda wani ya ji, to wallahi ni mai ɗaukar mataki ne. Ki kula. Ikon Allah, ta furta a ƙasa ranta. Wannan fa shine a dake ka a hana ka kuka. Ko baki ji ba? Ya furta yana dubanta ta cikin bakin gilashin da ya sa tun shigowarsa mota. A ɗan tsorace ta gyaɗa kai, daga nan ba wanda ya ƙara magana. Sai muryar Burna Boy da ke tashi a rediyon cikin waƙarsa ta On the Low. Ranta gaba ɗaya a ƙuntace, sai dai kuma ganin ta a ƙofar gidansu sai ta ji kaso na 50 na damuwarta ya tafi. Hone mai gadi ya buɗe, ya shiga ciki. Shigarsa ya ji kansa ya sara da ƙarfi har sai da ya taka birki gami da riƙe kan. Ita kuwa ji ta gaban ta yayi mummunar faɗuwa, ta hau ambatan Allah. Bayan sun yi fakin, Aliyu da ke ƙofar gidan tare da abokansa ya taso ya nufo yayansa. Ta fito, ga mamakinta Aliyu ya ce, matar yaya, sanu da zuwa. Ta dube shi, har da wani ɗan rusuna kafaɗa yana shafar suman kansa. Ta kasa cewa ufan. Za ta ɗau akwatin ta Khalid ya magantu. No, bar shi ya ɗauka. Sashen Hajiya za ka kai mata. A razana ta dube shi, gabanta na bugu da ɗan sauri-sauri. Bayan wucewar Aliyu ta ce, ban fa gane ba. Ba sashen Hajja ba? Ya girgiza kai, fuskar na har lokacin ba alamar wargi. No, sashen mahaifiyata na ce. Ina da dalili. Ina son ku shaƙu da juna. Ƙwalla ta cika idanun Kurfi. Rai a ɓace ta shiga girgiza kai. Ba zan taɓa zama a ɓangaren Hajiya ba. Ya yi shiru yana dubanta. Wallahi ba zan zauna ba. Ai rashin uwa ba yana nufin sai yadda aka yi da ni ba ne. Ba zan zauna ba. Na gwammace na koma ɓangaren abba na na zauna. Sai ta fashe da kuka. Ya ja tsaki. Ko na jini zaki yi, idan har nike da iko da ke dole ki bi tsari na. Idan ko ba haka ba, sai dai ki koma can gidanki ki zauna. Idiot. Daga haka ya wuce ya bar ta nan tsaye. Tana kuka ta nufi ɓangaren su. Babu kowa a sashen mami, don haka ta ƙarasa ga falon abban. Ta iske shi yana haɗa takardu da bata san ko na meye ba. Abba na, jan haka sai ya ɗago kai yana duban ta a hankali, ba tare da ta lura da yanayinsa ba, ta faɗa jikinsa sai kuka. Abba na, ka yi wa Yaya Khalid magana, ni ba zan zauna a ɓangaren hajiyarsa ba. Abba na, ka fi kowa sanin yadda ta tsane ni. Tare ta ya ɗaure fuska. Wace irin maganar banza kike, Laila? Hajiya Sa'adatu ba matsayin uwa take a wajenki ba? Kul, kar na ƙara jin wannan zancen. Maza tashi ki je ku gaisa kar ta neme ki. Sakato tai tana dubansa, duba na tsantsar mamaki da firgici a lokaci guda. Sai a sannan take ƙare masa kallo. Ya sauya kafataninsa, ya yi wata irin rama, haka na farar fatarsa ta yi duhu kaɗan. Ga furfura ta cika masa kai. Ta kasa fahimtar komai, ta kasa gasgata abin da ke shiga kunnuwanta. Haka nan yasa ta miƙe kamar wata doluwa gami da matsowa ta dafa kafaɗarsa. A sanye ta ce, Abba, ni ce fa Laila. Ya dube ta, a ƙwayar idanunsa ta hangi ƙauna matsananciya. Sai dai maimakon ta ji ya bata amsa cikin kulawa, sai ta ji ya fusge hannunta a fusace ya ce, ke, yau na san ki ne Laila, ko kin manta ne ni ubanki ne in tunasar da ke? Idan har na isa da ke, to ki tattara ki fice daga ɓangaren nan. Dan ni yanzu da kika ganni, shirye-shiryen aure nake. Ba kuma zai yi a ce daga aure na ki zauna tare da amaryata ba. Idan ko ban isa da ke ba, to kar ki aikata abin da na sanya ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta da ƙarfi, sai a sannan ta lura da takardun da yake haɗawa. IV card ne na ɗaurin aurensa. Ba nan ne matsalar ta ba. Damuwarta bai wuce na sauyin da ta gani daga mutane biyu ba, Yaya Khalid da abanta. Ta yaya? Ya aka yi suka sauya lokaci guda? Ta ci gaba da rera kuka. A guje ta fita ba tare da ta damu da ɗaukar jakarta da takalmanta ba, ta yi ɓangaren Hajja. Hajja na kwance tana bacci ta faɗa kanta cikin matsanancin kuka. Kusa a gigice ta farka tana mai dubanta. Hajja ki tashi, Abba na ya haukace. Abba na ke kiran wai na je na zauna a sashen Hajiya. Hajja, ko da Abba ya bar sona, na san zaki mishi faɗa. Hawaye kawai ke sharara daga idanun Hajja, amma fa ba motsi, balantana ta yi magana. A hankali take binta da kallo daga sama har zuwa ƙasa, yayin da laɓanta suka shiga kaɗawa kamar mai rawar sanyi. Laila, ta ji an kira sunanta daga baya, ta jiyo da sauri. Balaraba ce, ɗaya daga cikin hadiman Hajja. Balaraba, me ke faruwa a gidan nan ne wai? Balaraba ta ya fito ta da hannun alamar ta taso. Ba musu ta tashi, amma idanunta na kan Hajja, tana yi tana waige, ga ruwan hawaye kwance akan fuskarta. Suka ja can gefen kicin.
Balaraba ta share kwalla da gefen zaninta sannan ta soma magana. Sharrin shedan ne da na Hajiya. Shekaran jiya ina daga gefe ina dama fara Haja. Ta sa na kira mata Alhaji Babba, wato Daɗi, a waya. Ta karɓa ta ce ya zo, tana son ganinsa. Dama kuma tana ta mamakin yadda aka yi kwana 2 yaranta babu wanda ya leko inda take domin ya gaishe ta. Ba jimawa ya zo tare da Hajiya. Dama daga yanayin da Alhaji Babba ya shigo, muka sha jinin jikinmu. Gaba ɗaya kamar wanda aka yi mutuwa, ya murtuke fuska. Ita kuma Hajiya sai tauna cingam take tana kallon Hajja ɗaiɗai. Akan maganar kuɗaɗen da shi Alhajin ya saba bayarwa a kai can gidan Kurfi, ganin shi Kabello, ɗan ɗan uwan Hajiya, ya kira akan waɗanda ake aikawa suna da buƙata a taimaka. To fa sai Hajiya ke masa magana akan ya ƙara ma, saboda yanzu akwai marayun da iyayensu suka yi hatsari kwanaki, nasu kasan ya fi na sauran yawa. Nan ne Hajiya ta soma sababi, wai ai kuɗin ba daga sama ake musu ruwansu ba, su ‘yan ƙauye ba su san babu ba ne? To ba sisin Alhaji da zai fita akan wasu canci ma zaune. Ran Hajiya ya ɓaci, ta ce ta rufe mata baki tunda ba da ita take magana ba, da ɗanta take yi. Buɗar bakin Alhaji sai rufe Hajiya da faɗa, wai ai da gaskiyar Hajiya Sa'adatu. Akan me za a dinga tatsarsa sai ka ce sa? Shi wallahi dama ya gaji da ciyar da ƙattai ba gaira ba dalili. Dukiya ai guminsa ce, don haka su ma su tashi su nemi tasu. Hajiya ta saki baki da mamaki ƙarara akan fuskarta. Can kuma ta ce, yanzu Hamza ni kake gaya wannan maganar? Ya kuwa karya wuya ya ce, eh, ai gaskiya ce, kuma zai faɗa ko a gaban waye idan ta kama. Da wannan suka bar mu baki buɗe. Hajja ta yi salati ta sanar da Ubangiji. Ƙarshe tana hawaye ta ce na danna mata lambar baban Mudassir da abbanki. Na kuwa kira su ɗaya bayan ɗaya, na sanar da su kiran da Hajja take musu. Dan a sannan ma magana ta gagare ta. Ba jimawa suka hallara. Nan dai cikin hawaye ta kora musu bayani. Amma abin mamaki, Mudassir ne a zafafa ya soma miƙewa yana mai jan guntun tsaki. Wai shi ya ɗauka magana ce ta arziki. Ya ce ai dama ya jima yana takaici akan salwantar da dukiya da ake akan wasu maciya tuwo da miyar kuka. Don haka abin da Alhaji Babba ya a wajensa daidai ne, banda ma kwaɗayi me nasu na hangen dukiyar da ba tasu ba, har ma da ƙoƙarin yin tuni idan ba a aika ba. Daga haka bai tsaya sauraron komai ba ya fice. Shi kuwa abanki bai ce ufan ba, ya juya zai fita. A nan ne Hajja ta ce, kai ma ka bi bayan ‘yan uwanka? Ya ce shi ba shi da ta cewa, duk abin da suka yanke daidai ne a wurinsa. Ke Laila, ranar na ga tashin hankali. Hajja kuka, ni kuka, Sulami kuka. Wallahi ranar baiwa Allah nan sai da ta bani tausayi. Abinci wannan kasa ci tai. To ba a wannan daren ne, ni dai ba zan ce ga abin da ya faru ba. Mun yi sallah da Hajja ta shiga makwanci. Wayewar garin jiya, sai shiga ne na ganta a yashi a ƙasa cikin kashi da fitsari. Kuka ya hana Balaraba ƙarasawa. Kurfi da ke kuka ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke faruwa? Ni fa ban gane komai ba. Amma shi ne ba ku miƙa ta asibiti ba? Balaraba ta ja majina. Sun ƙi, na bi su na faɗa musu amma babu wanda ya saurare ni a cikinsu. Maman Munira na son ta taimaka, amma wallahi Alhaji ya ce muddin ta wani yunƙuri a bakin aurenta. Ni ban ma gane mata ba, domin wallahi mugun tsoron Hajiya take ji yanzu. Zan iya rantsuwa da Allah cewar Hajiya ce silar komai da ke faruwa a gidan nan. Wai mafarki take ko kuwa dai fim ne take kallo? Ita fa babu abin da take fahimta. Ta kasa gane komai. Daidai nan Lami ta shigo goye da Ma'azam. Ganin Kurfi sai ta karasa ita ma kawai ta sa kuka. Laila, ya muka ji da wannan sabuwar rayuwa? Kurfi ta kasa magantuwa. Wallahi har a sanan ganin abin take kamar mafarki. To wai dama ana haka a rayuwa? Shigowar Aliyu ce ta katse hira. Yana fito kamar yadda ya saba. Ganin suna koke-koke sai kawai ya tuntsire da dariya gami da yin ƙasƙas da hannu. Ikon Allah, yau kuma duniyar baya ta juya muku? Ah, kaga su Balaraba da Lami, wato har da suka za a cin danƙo. An zo gidan mutane an kane ne ana cin arziki. To yanzu sai mu ga ta yadda za ku ƙara yin rawar gaban hantsi. Ke kuma ‘yar taya ɓera ɓari, ki zo in ji Hajiya. Ya ƙarasa gami da kanne mata ido ɗaya kafin ya tuntsire da dariya ya juya ya bar gurin yana waƙe-waƙe. Durƙushewa tai tana ƙara riƙe ƙirjinta tana mai ambatan Allah, sannan da ta yi babu abin da ya fi ƙarfinsa. Da kyar ta samu ta ji wani ƙarfi ya zo mata, ta miƙe ta share fuskarta, sannan ta doshi ɓangaren Hajiya tana mai ci gaba da ambatan Allah a ƙasa ranta. Har ta samu ta shiga da ƙwarinta. Sallama ta yi har sau uku babu amsa. Ta leƙa kanta. Ga mamakin ta Hajiya na hakimci a cikin kujera tana danna remote. Bayan ita ma babu kowa a falon, sai kuwa akwatin kayanta da ta hanga a can gefe, a yashi a ƙasa. Ta haɗi miyau mai ɗaci, sannan ta ƙarasa shiga babu wani tsoro ko fargaba a ranta. Hasali ma sai ta ji kallon wata baƙar azalima take mata. Ƙarasawa ta ta zauna a ƙasa kamar yadda ta saba. Ta gaishe ta da kyar. Daga yadda ta yi furucin kasan zuciyarta a dake take. Ta shirya karɓar kowane irin sakamako. Hajiya kanta yanayin yarinyar ya bata mamaki. Ta riga da ta ɗauka an wuce wurin. Ta yi zaton babu wata matsala da za ta saura. Sai dai a cikin idanun yarinyar har ma da kalamanta Akwai wani irin ɓoyayyen jarumta wanda ba lalle mai ƙarancin tunani da hange ya ɗago ba a kallo ɗaya. Ta daure firgicin ta hanyar ƙara ɗaure fuska. Shi Khalid ɗin bai faɗa miki nan zaki sauka ba ne? Ta yi shiru kanta a ƙasa domin har ga Allah tsananta take ƙara ji. Ta ji ma duk wani abu da ya dangance ta ba ta maraba da shi. Habiba! Habiba! Da gudu ‘yar aikinta ta fito tana mai amsawa. Ta durƙusa, na'am, ranki ya daɗe. Ga ta nan, ku je da ita ɓangaren ku. Sannan kada in ji ko na ga ɗayanku ya bata shimfiɗarsa. Ku barta ta gudanar da rayuwarta a tsakar ɗakin. Ban yarda da ɗayanku ya kyautata mata ba, ko da kuwa na sakan ɗaya ne. Sannan ke kuma, daga yau duk wani aiki da ya shafi na ɓangaren nan, na damƙa shi a hannunki, don ko ba zan zauna da ƙatuwar budurwa kamar ki ba, da sunan wai matar ɗana. Kuma na zuba miki idanu ba kya aikin komai. Da haka ta ɗau waya ta hau latsawa, Aliyu ya shigo da saurinsa. Hajiya ga yanan shigowa. Da sauri Hajiya ta dube shi. Maza tashi ki bi ta ku shiga ciki, ga akwatin ki nan ki ɗauka. Yadda ta yi furucin da sauri sai ya ba Kurfi mamaki. Ta miƙe ta ɗauki trolley ɗinta ta bi bayan Habiba. Sun kusa ficewa ta jiyo, sai gadon bayansa ta gani yana amsa waya, inda yake cewa na kan wayar yanzu nan zai koma gida ya shirya. Ta ɗauke kanta ta ƙara ɗaga ƙafa don ba ta ƙaunar ganin nasa. Komai yanzu ya fita a ranta. Ta kasa fahimtar kanta. Rayuwarta ta koma mata sabuwa. To ai dama haka abin yake. Duk wanda ya rasa uwa, ya rasa rabin jin daɗin rayuwa. Kuma dole ne ya zama jarumin kansa da kansa. A nan sai dai mu ce Laila, barka da shigowa sabuwar rayuwa. Kuma muna miki fatan Allah ya baki juriya da dangana. Sai dai fa komai ya farko zai yi ƙarshe. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.